Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 11. Jahilci ne ma wannan, ina idda ki fara min zancen aure? Mira ta saurin cewa ya haƙuri zai nima, abin bai kai nan ba. Sumsum ta tashi ta fice ta ba zai nima a ɗaki. Mira ta shiga damuwa sosai, ta haɗe kai da gwiwa tana tunanin yadda duk abin da ta gina yake rugujewa. Bata ankara ba sai ganin Nana ta yi ta fito daga ɗakin sa janye da trolley. Ta sa mukulli ta rufe ɗakin tare da jefa mukullin jaka. Sanye cikin wasu riga da suke ɗamamu sai gyalen da bai wuce girman jallabiya ba. Mira ta yi murmushi ta ce, "Nana, kin fito?" Ba tare da gaisuwa ba ta ce, "Eh mommy, Jigawa zan je tare da friends ɗina. Mai Majid baya nan, so bana son in ki wasu, shi yasa za mu je in ɗan huta kafin ya dawo daga Abuja." Bata jira cewa mommy bata wuce wata, ita kuma Mira ta bi ta da ido. Ta yi amanna Abdulmajid bai san da tafiyan nan ba. Ta san da ya sani da jiya kafin su wuce Abuja ta ziyara da ya sanar da ita tafiyan Nana. Mamaki shiga irin ta Nana take yi. Ita ta san bata damu da shiga kowa ba, amma wannan shiga ta Nana san bata yi kama da ta masu aure ba. Wannan shiga ta Nana ta fi kama da ta gogaggun yan bariki. Me ke samun su ne haka? A bayyane ta ce, me ke faruwa da rayuwarmu? Port Harcourt, Nigeria. Zaid, please, ya kake son in san ka zai kace ni. Me yasa ka zaɓi ka wulaƙanta ni? Da kyau na da ajina da kuɗi na? Tun a France nake binka saboda kai na dawo Port Harcourt Uni dan kawai na kasance tare da kai. Na watsar da rayuwar dole da nake ciki dan kai. Zaid, me yasa kake min haka? In bangon da ke jikin ɗakin ya amsa maganar da Nadiya ta yi, to Zaid ya amsa. Kamar Allah bai halitta a wurin ba, sun ko kallon ta baya yi. Har ga gaban shi kawai yake yana latsa laptop, inda yake karanta report ɗin da aka turo mai a Kano da Abuja. Inda ya ga Majid ya dawo da ziyarar makaranta, za ta zauna a hostel har su gama jarabawa satin sama. Sai kuma ganin shi da aka yi a Dubai Embassy. Sannan tafiyar da Nana ta yi Jigawa. Kallo ɗaya zai yi mana ya buga tsaki da ƙarfi ya ce, "Yarinyar nan za ta rusa min shirifa." Nadiya ya ɓaci ta rufe laptop ɗin ta ce, "Haba Zaid, ina nan a sai ina maka magana hankalinka na kan wata 'yar iska." Ran Zaid ya ɓaci, shi yasa baya son mata, ba su iya komai ba sai kasa hanzari. Baya son a katse mishi hanzari, rai ya ɓace kalle ta ya ce, "Ba na son ana katse min hanzari. Tunda kika zo kike katse min hanzari kuma ni ban san sanda na gayyace ki ba. Ba na son warin jikinki, ba na son kallon fuskar ki." Ido cike da hawaye ta ce, "Zaid, me kake nufi?" A taƙaice ya ce, "A sauƙaƙe, fita." Ta ce, "What?" A daƙile ya ce, "Ba zan maimaita ba." Fuskar jakarta ta yi ta hanyar ƙofa tana cewa, "Za ka yi da na sani." Murmushin gefen baki ya buɗe laptop ɗin yana tunanin yadda zai bullo wa Nana. Dan in bai bi sannu ba asirin Nana zai toni Majid ya sake ta. Ita kuma bata mai aikin da yake son ta yi ba. Wanda shine dalilin da yasa yi sanadiyar auren Nana da Majid. To Majid ya je a Dubai Embassy. Ko tafiya zai yi, yana son sanin ina zai je. Bari dai ya kira Nanan nan, daga bakinta zai ji komai. Wai shi ya ɗauko ya latsa namban Nana. Sai dai mata miss call uku kafin ta ɗauka da tsawa. "Wai wani ɗan iskan ne yake kira na?" Cikin muryar shi ya ce, "Ɗan iskan da ya koya miki yadda zaki sa Majid ya aure ki." Tsaf ta gane shi, to me yake so kuma tunda kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ai ba ta da sauran business da shi. Ta ce, "To ya aka yi ne?" Murmushi ya ce, "Me mace zai yi a Dubai?" Ta ce, "Me yasa zan gaya maka sirrin mijina?" Ya ce, "Saboda na ce ki gaya min. Kar ki manta ni ne sanadiyar auren ku, lokaci ɗaya zan rusa shi." Tsaki ta ce, "You are very stupid. Ba kai ka saya aure ni ba, ka ƙara kira na. Sha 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 kawai." Ta kashe wayar tana huci. Waye wannan? Me ya ɗauki kashi da zai dinga kiranta yana sata abubuwa ko tambayar ta abubuwa? Wayar ta sake kira, da zawa ta ɗauka da niyyar ci mai mutunci. Muryar nan dai ce, ya ce, "Nana na kowa, zaki bani haƙuri dan ba a yi min ihu, ba a ɗaga min murya, ba a zagi na. Ba na haƙuri na ci min shashasha da kika yi. Sannan kuma abu na ƙarshe, ki gaya min me Majid zai yi a Dubai, ba zan ƙara tambaye ki ba." Ta dariya ta ce, "Ina son ƙarfin gwiwarka. To ka matse ni sai ka sani in faɗa maka." Yi murmushi ya ce, "Ba zan matse ki ba, da kanki zaki gaya min, ko kuma ki bani Nimsi ko Salim su faɗa min." A firgice Nana ta kalli Nimsi da Salim ɗin da ke kan gado suna aikata albasha. Baki na rawa ta ce, "Ina ka san su?" Yi dariya ya ce, "Kina nufin ina na san kwartanki da dadiranki Nimsi? Duk Kano bai ishe ki ba ke da Salim sai da kuka zo shiga wurin Nimsi. Me zai faru idan Majid ya san cewa matarsa munafuka karya ce?" Eh, da sauri ta ce, "A'a, a'a, dan Allah ka yi haƙuri." "To gaya min." "Zan gaya maka duk abin da kake so ka sani." "Good, ina jinki." Ta ce, "Majid zai je wani interview ne a Hilal Construction Company ranar Monday. Shine ya zo Abuja neman visa." Yi dariya ya ce, "In har kina son ci gaba da zama da Majid, dole ki ba abuyancin nan. Ki tashi ki koma Kano yanzu. Sannan zan dinga kiranki a duk sanda nake buƙatar sanin wani abu a game da familin Abba Abu. Za ki dinga sanar min duk abin da ke faruwa a cikin gidan. Sannan komai da tambaye ki ina son amsa. Kika kuskure kika ga wani kina magana da ni, to ki tabbatar da cewa ƙarshen zaman ki da Majid ya zo. Dan zan tura mai hotunan ki da mutanen ki. Saboda haka ki tafi gida yanzu." "Dakata, dan Allah me yasa kake son sanin bayani akan su da kaina? Dan Allah kar ka cutar da kowa, kuma dan Allah kar ka tona min asiri, na bari. In kuɗi kake so zan ba ko nawa kake so, amma dan Allah kar ka cutar min da Majid." Zai yi dariya ya ce, "Nana na kowa. Ina da kuɗin da zan iya sayan alaji na kowa da duk abin da ya tara. Kuɗi ba su ne matsalata ba. Ki ɗauki ɗan kamfan ki saka ki tafi gida." Duk ya katse wayar. Nana sai zufa, Nimsi da Salim na tambayar ta me ya faru. Da azama ta sa kaya ta gyara jikinta ta ja akwatin ta bar gidan. Kwanan da bata yi ba kenan. Bayan wasu kwanaki, India. Najwa, Najeriya ƙasa ce mai girma, na san dai bata kai girman Delhi ba, amma akwai ɗimbin mutane. Kar ki sake ki yadda da kowa.
Mutanen Najeriya mayaudara ne, za ki gansu kamar nagari, wallahi karki yadda da su. Karki sake ki gaya wa kowa sirrinki, karki sake ki ce ke baƙuwa ce kin zo neman yayanki. Wannan iya cewa ya san shi, ki bi shi ya tafi da ke ya sayar da ke a banza. Na ƙara jaddada miki, karki sanarwa da kowa sirrinki. Idan kun isa Lagos ki siyi tiket ɗin Kano. Kano ta Dabo, nan zaki fara binciken ki. Komai zai zo da sauƙi insha Allah. Yauwa, ki sai SIM card ki saka a waya sai ki kira ni, zan gaya miki abin da zaki na gaba. Najwa ta gyaɗa kai alamun ta fahimci komai. Sosai ta mata godiya don ta taimaka mata sosai. Ta san abubuwa da dama game da Najeriya sanadiyar Aisha. Gobe tafiyar Najwa, jirgin da zai tashi ƙarfe 6 na asuba. Tsoro da zuciyar Najwa ta rasa sukuni tun ana gobe tafiyar. Ta rasa sukuni ana gobe tafiyar, ba zama, ta yi nan ta yi nan. Ta haɗa akwatin da jakan makarantar ta wanda a cikin laptop ɗinta ne. Ta faki idan mama ta kai shagon Bijewayya. Har bayan magariba tana gidan su Kaberi. Sun yi kuka sosai don za su kewa juna. Najwa ta shaida wa Kaberi kar ta damu, za su dinga waya kullum, haka suka rabu. 11 na dare. Tana jin shigo mama da papa ɗakin ta, daidai kunnen da suka tofa mata addu'a kariya. Suka manna mata kiss a kumatun ta kafin suka gyara mata bargon da ta dukunkuna da shi. Suka fita. Hawaye ya sauko mana Najwa, tausayin kanta da na mahaifinta suka daren mata. Ina ma ta fasa tafiyar, ina ma ta kasance da mahaifinta daga gobe har abada. Ba ta da mafita, dole ta je Najeriya, balle aski ya zo gaban goshi. Daren yau ne tafiya. Duk inda ta so ta yi bacci kafin alarm ɗin ta ya tashi ta ƙarfe 4 ta kasa, haka ta yi ta juye-juye tana kuka. Da ta hakan ba zai amfani ta ba sai ta tashi ta ɗauro alwala ta zo tana nafiloli. Ƙirar alarm ɗin ta ya doka, ta kashe tare da miƙewa ta yana gyalenta a kai. Wani ƙwarin gwiwa take ji yanzu. Wayar ta ciro ta kira lambar Bije. Ta ce, "Bacci kake yi?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Ka shirya motar, ga nan fitowa." Ya ce, "Okay." Cikin sanda ta shiga ɗakin da su mama suke bacci, ta tsira wa mahaifinta idanu, hawaye na bin kuncinta. Ta murmusa ta ƙarasa gadon ta zauna gefen mama. Ta lalubo hannunta ta riƙe. Cikin hawaye ta fara magana. "Mama, ki yafe min, ba zan iya ci gaba da ganin hawayenki ba. Zan je Najeriya neman ɗan uwana. Zan nemo shi insha Allah, zan dawo da shi gida. Na yi miki alƙawari." A hankali mama ta buɗe idon ta kalli Najwa ta murmusa kafin ta maida idanunta ta rufe. Najwa ta durƙusa ta sumbaci mama a goshi kafin ta matsa gun baba ta kai masa kiss a goshi ta ce, "Ka kula da mama kafin na dawo kaji, Allah ya haɗa mu da alherinsa." Ta ciro farar takarda ta yi rubutu a jikinta ta ajiye musu akan bedside drawer. Ta yi bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah ta bar gidan. Ta shiga motar BJ tana kuka, shi ma idan shi ya kawo hawaye bai ce mata komai ba. Daidai gidan suka bari ta yi mata text. "Bye bye Mary Dosti." Suka kama hanyar airport. Bayan sun yi boarding da komai suka rabu da Bije Bayya bayan sun sha kuka tare. Ta shiga jirgi ta samu guri ta zauna bayan clearance jirgin sa ya tashi zuwa ƙasar Dubai. Inda za su yi transit su canza jirgi kafin jirgin sa ya tashi zuwa Lagos, Nigeria. Tun da Najwa ta shiga jirgin har suka isa Dubai kuka take ta yi. Dubai International Airport. Suna transit wurin ƙarfe 8:25 na safe ta je wurin da ake buga international calls. Sai da ta kira Kabiri kafin ta kira Aisha sannan ta kira mama. Karfe 10:40 na safe suka fara boarding ɗin jirgi. Har yanzu kuka take yi, fuskar ta yi ja duk da wayar da ta yi da mama hankalin da bai kwanta ba, amma tana cike da tsoro. Da gasken da ya ta bar gida, Allah ya taimake ta. Har ta zauna kan kujerar jirgin kuka take yi, da ta tuno wani abu zai ta fashe da kuka. Alamun zama da aka yi a gefenta ne saka ta share hawayenta. Tashi ta yi ta mai alamar da za ta wuce, ya gyara ta wuce toilet ta wanke fuskarta. Ta mutanen da ke zaune a jirgin Emirates yawanci baƙaƙe ne 'yan Najeriya, ko dan ƙasarsu aka nufa, oho, ta dawo ta zauna. Na kusa da ita ta je waya cikin kwanciyar hankali. "Hello, ya exams?" "Ayya, Allah ya ba da sa'a. No ta Lagos zan sauka, kin san ba ta Abuja na tashi ba." "Eh, insha Allah. Ki mai da hankali ki gama jarabawa. Allah ya ba da sa'a." "Amin, nagode." Ya latse ya sake lalubo wata lambar. "Hello, yanzu za mu taho. Amin ya Allah." Yana ta waya har aka ba da umarnin kashe waya, jirgi zai tashi. Hankalin Najwa ya sake tashi, ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi wanda na zaune kusa da ita sai da ya ji ƙarar kukanta. A hankali ya juyo duban shi gare ta, bai san me yasa ta kuka ba amma bari ya bar ta. Haka ta cigaba da kukan na tsawon lokaci. Da ya gabata da niyyar tsayawa sai dan taɓo hannunta, ta dago tana zambar baki tare da goge hawayenta da tafin hannunta. Gani ɗaya sai ta mishi kama da kanwashi idan tana shagwaba. Da ta limshe idan ta buɗe sai ya ga ta mai kama da ɗayan kanwashi idan an bata mata rai. Sai ya murmusa tare da zaro hanki a aljihun shi ya ce, "Kin daɗe kina kuka, kukan ya isa haka. Waya share hawayenki, big girls ba sa kuka." Kifta idanuwan ta su uku kafin ta sauke su face akan mutumin da ke kusa da ita, sannan ta sauka da duban ta ga handkerchief ɗin da ya riƙe a hannun shi. Mika mata ya sake yi, ta sa hannu ta karɓa ta goge hawayenta. Ya mata nuni da hancinta inda majina ke zuba. Ta ɗan ji kunya haka ta goge kafin ta ɗan ƙaƙalo murmushi. Bari duban shi ga TV ɗin da ke gaban set, ya gyara zaman headphone a kunnen shi. A hankali a hankali take jan majina bata damu da kallo ba. Abin da ke ɗawainiya da ita yafi ƙarfin kallo. Tana shishsheka hawaye na bin kuncin ta har bacci ɓarawo ya sace ta. India, 5:40 na safe. "Yasmina, yau na zuwa ko ba ta sallah ne ban ga ta zo gaida mu ba." Dariya mama ta ce, "Yanzu da gaban ta ka faɗa hakan da ta ji kunya, wai ko ba ta sallah ne." Tana yi faƙila ta makara ne, ko bayan ta idar da sallar bacci ya ci ƙarfinta ta koma. Ya miƙe tare da cewa bari in dubo ta. Ko da ya buɗe ɗakin Najwa bai ganta ba, sai kuma maginta da ke bacci akan gado. Ya dawo ya ce ta tashi tana toilet. Mama ta ce, "Oya, ka zo kwanta kafin na tada ka shirin office." Murmushi ya haye gado ya kwanta, ya bi mama kan sallaya tana azkar.
Gari ya ɗan fara wayewa, mama ta shiga kicin, ta shiga haɗa musu breakfast. Da sauri ta shiga ɗakin Najwa ta gabata na. A zatanta tana toilet. Ta buɗe baki ta ce, "Najwa, ki yi sauri ki fito ki shirya, motar makarantar ku ta kusa zuwa." Bata jira komai ba ta dawo ɗakin baccin su. Ta hau kan gado inda Papa yake kwance. "Ya kamata ka tashi haka, Papi." Da murmushi ya buɗe ido, ta ce, "Barka da safiya, Papi." "Barka da safiya, Yasmina. Oya, a shiga toilet ai wanka." Ta samu ta tura shi wanka. Ta ja bargon ta nike ta kakkaɓe bedsheet, za ta fara gyara gadon kenan idan ta ya sauka akan wata farar takarda. Ta yi ɗan jim daga nesa kamar tana son gano wani abu game da takardar. A hankali ta taka har zuwa gaban bedside drawer, ta ɗauki takardar ta buɗe. Gaban ta ya faɗi ganin rubutun Najwa kwance akan takardar. Kasa karantawa ta yi, ta fita da gudu ta yi ɗakin Najwa tana kwala mata kira. Shiru, Najwa ba ta ɗaki, ba ta toilet. Mama ta fita falo tana kiran Najwa, ba Najwa ba alamunta. Sai da ta zagaye gidan tana kiran Najwa amma shiru. Ɗakin Najwa ta koma, hannu na rawa ta ware takardar ta fara karantawa. Gaban tana dukan caluguri. Barkanku da safiya, iyaye na mafiya soyuwa a gare ni. A lokacin da za ku ga wannan takardar na san na yi nisa. A kullum burina shine farin ciki da wamamme wanzu a cikin gidanmu, inda za mu rayuwar mu ba tare da ganin hawayen ɗaya daga cikin mu ba. Mama, hawayen ki tamkar sauka garwashi ne, haka nake jin sa a zuciyata. So da yawa nake dannewa na shanye bakin cikin da zuba hawayen ki ke ja min, don kan ƙara miki wani zafin. Baba, mama, na tafi Najeriya, na tafi neman yayana. Zan gan shi inda yana raye. Zan dawo da shi gida ko da kuwa tsawon wani lokaci zai ɗauke ni. Zan nemo shi kuma zan dawo da shi gida. Kar ku yanke addu'a ku a gare ni. Kar ku damu. Shekaru na 18, babu abin da zai same ni. Papa, ka kula min da mama kafin in dawo. Sannan mama, ki adana hawayenki kuma sai ran da na dawo miki da zai bayya, sannan sai ki kukan farin cikin ki ba mai hana ki. Mama, papa, dan Allah ku kasance cikin farin ciki. Ina so ku yi alfahari da ni, ina so na zama abin alfahari a gunku. Ina son ku dukkanku. Najwa. Mama ta dafe kai, hawaye na zuba daga idaniyarta. Najwa ta tafi Najeriya neman Z. Me Najwa take tunani? Najeriya? Najeriya su ta bi har ne? Shikenan ta rasa Najwa ita ma. Shikenan ta rasa yaranta duka. Papa ya shigo ɗakin ya ce, "Yasmina, ina Najwa? Na ji kina ta kwala mata kira." Takarda hannunta ta miƙa mai, ya karɓa ya karanta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Papa, ya sake karantawa. Jiki na rawa ya rungume mama da take jin duniya tana barazanar tarwatsewa. Tun yaushe take shirye-shiryen? Ba mamaki ta cika fita kwanakin nan. Ita dai mama bata ce komai ba, sai can ta ce, Bije ya san wani abu, tare suke kulle kullen su. Da sauri ta tashi ta ja mayafin da Najwa ta yi sallah ta sa. Alhaji Sade ya bi bayan ta. Ba tsaya ko ina ba sai gaban shagon Bije. Kwankwasawa suka yi, yana buɗewa ganin sai ya sa shi sadda kai irin na marasa gaskiya. Murmushin da kai ce mama dai ta ce, "Bije, dama ka sani?" Kai ya gyaɗa mata. Ta ce, "Ka gaya mana komai." Dan Bije ya gaya musu duk abubuwan da ya sani game da tafiyar Najwa, har zuwa jiya da ya kai ta airport, ya dora da faɗin, "Ina mai baku hakurin rashin gaya muku, dan Allah ku yafe min." Kuka ya ci ƙarfin mama, da sauri ta shige cikin gida. Tana tausayin Najwa, da ta san Najeriya da bata yi marmarin zuwa ba. Najeriya ba wani abu a cikin ta sai tarin maha'inta, duk da ba a tare an zama ɗaya ba. Hannu ta daga sama tana roƙon Allah ya tsare ta, ya kare mata diyarta a duk inda take. Karfe 8:30 na safiya. Tagumi suka yi duka sun yi jugum, Papa bai je aiki ba. Mama ko riƙe da leta ɗin Najwa wanda ta karanta ya fa ƙirga. Kirar wayar mama ta yi ƙara. Ba ta waya take ba, amma Papa ya miƙe ya ɗauki wayar ya duba. International number ce, hannu na rawa ya ɗauka tare da sa speaker. "Mama," wani tsalle da mama ta yi ta musuwar hannun Papa, murya na rawa ta ce, "Najwa ƴata, kina lafiya?" Najwa ta murmusa kamar suna gabanta ta ce, "Mama, lafiya ta kalau." Mama kuka ya ci ƙarfinta ta ce, "Najwa ɗiyata, ki dawo gida. Duk inda nake son kasancewa da yayanki ba zan yi kasada da rayuwarki ba." Najwa ta ce, "Mama, neman yayana gudan jini na shine kasada? Mama, na yi nisan da bana jin kira. Yanzu haka ina Dubai. Lokaci kawai nake jira na hau jirgin Najeriya. Kawai ki min addu'a." Mama ta ce, "Najwa, wahala kawai zaki ki dawo gida. Ban san me zan yi idan ki ma na rasa ki ba. Ban san ya zan yi ba. Najwa, dan Allah." Najwa ta ce, "Mama, ina son ki zama mai juriya. Dan Allah ki bani ne wannan aikin. Dan Allah mama, ki bari ni dawo miki da cikon farin cikin ki. Zan iya, mama." Duk inda mama ta bullo Najwa sai Najwa ta bulle. Bayan da ta iya, kuka kawai take yi. Papa ya ce, "Najwa, ina alfahari da ke. Ki dawo mana da dan uwanki, ni da mahaifiyarki muna jira. Allah ya miki albarka, diyata." Najwa ta murmusa ta ce, "Amin papa, ka kula min da mamana da maki ta kuwa. Kuma dan Allah kar ku fushi da Bije bayya, ni na saka yi min alƙawarin ba zai faɗa muku ba." Papa ya ce, "Najwa, dan Allah ki kula da kanki. Na san kin kai shekaru 18. Idan kika ga ba nasara ki dawo gida da kin ji?" Ta ce, "Na ji papa. Mama na fushi da ni ko?" Ya ce, "Ya za ta fushi da abin alfaharinta? Kawai dai ta tsorata ne. Mama, kar ki ji tsoro, Allah zai kare ni. Zan dawo gare ki kuma insha Allah tare da ɗan uwana. Yanzu dai ki saka min albarka." Mama ta share hawayenta tana murmushi ta ce, "Allah ya albarkaci rayuwarki Najwa. Allah ya kare ki daga sharrin mutum ƙarfe da aljan. Allah ya dawo da ke lafiya. Amin. Na ji ana kira mu za a fara boarding. Zan kira ku da na isa Najeriya." Haka suka yi sallama, zuciyoyinsu na alhinin rabuwa da junansu. Tana farkawa ta ji cikin tana kukan yunwa, sai a lokacin ta tana rabanta da abincin matan abincin mama da ta ci a daren jiya. Ɗazun a jirgin Indiya da Dubai bata ci komai ba.
Kamar malaman jirgi sun san zuciyarta, don kuwa abinci aka fara rabawa seat by seat. Ta buɗe abincin ta ga taliya da miya. Warin miya da ke hancinta, haka kurum ta ji amai ya zo mata. Amma da yake yunwa take ji bil haƙƙi, yasa ta ɗauke numfashinta tana tura ma cikinta taliyar. Da ta yi yunƙuri sai da ta fara amayo abincin da ke cikin ta baki ɗaya. Mutumin da ke kusa da ita ya kalle ta cike da tausayi, yanda ya ga ta galabaita ya sa shi tausayinta. "Sannu kin ji? Sannu." Bata iya amsa mishi ba. Dan Allah ɗin seat ɗin su yayi, alamun suna neman attention. Jim kaɗan sai ga ɗaya daga ma'aikatan jirgin ta iso. Mutumin ya ce, "Ta yi amai ne, don Allah ku taimake ta." Malamin jirgin ta taimakawa Najwa suka shiga toilet. Wata kuma ta gyara inda Najwa ta yi ama kafin aka dawo da ita. Ya ce, "Baiwa Allah, da Allah ku kawo mata kayan marmari da kayan ganye da juice." Da murmushi malamin jirgin ta ce, "Yanzu kuwa ranka ya daɗe." Ya juya ga Najwa da murmushi ya ce, "Sannu, hakan daman tana faruwa. Maybe ba kya son warin kayan ɗanɗanon ne shi yasa kika yi amai. Amma ga fruit za a kawo miki, daure ki sha, zai zauna a cikin ki insha Allah." Kai kawai ta gyaɗa mai tana mamakin shi bai ji kyamarta ba. Ya ci gaba da cin abincin shi. Jim kaɗan aka kawo mata fruit, yau gwara hakan kan abincin nan mai wari a cewar ta. Ta ci ayaba da tufa da inibi da lemu, ba laifi cikinta ya ɗauka. Mutumin ya gyara mata zaman kujerarta, ya kunna mata TV. Mamaki take, to ko shi wannan ba ɗan Najeriya ba ne, ta gan shi da kirki. Murya Aisha ta tana inda take mata gargaɗi kan yadda da mutane, har tana cewa wasu zaki gansu da kirki amma kuma kawai dama ki suke nema. Wasu ƴan dama ƙalilan suke nema, kar ki bari kirkin da wasu su za su nuna miki ya sa ki yi saki ki yadda da su. Dukkan su mayaudara ne, don haka Najwa kar ki yadda da kowa. Kai ta gyaɗa, a ranta ta ce ba za ta bari kirkin shi ya ci galaba a kanta ba. Da yamma suka iso Lagos, Nigeria, bayan sun fito daga jirgi kowa kama gaban shi. Najwa ta ɗauki akwatin da jakan makarantar ta fara tafiya. Daga gefe ta ga inda ake canjin kuɗi, kowane irin kuɗi zuwa naira. Ta ƙarasa ta gaida su, ta turo kuɗi dala Amurka 200. Aka canza mata, daga gefe ta ga masu sayar da layin waya mai rijista. Dama Aisha ta ce mata ta sayi MTN. Haka ko aka yi ta siya, wuri ta samu daga gefe ta zauna. Bayan ta buɗe SIM pack ɗin sai ta ga SIM ɗin ba zai shiga wayarta ba. Waige-waige ta fara yi. Daga nesa ta hango wasu matasa guda biyu zaune suna zaman banza. Da sauri ta ƙarasa gare su, da Turanci ta gaishe su, suka amsa mata da Pidgin English. Ta ce don Allah su taimaka mata da SIM card ɗin nan. Ɗayan ya amshi SIM ɗin yana kallon ta, ɗayan ya ce, "Wace irin waya ce?" Ciro wayar ta yi ƙirar iPhone 6 ta miƙa musu. Murmushi ya kafin ya ce, "Guy, bari in je in yanka mata SIM ɗin zuwa nano. Ina zuwa." Ɗayan ya ce, "Ni ma ga nan bayan ka." Cikin turancin shi mara ƙarko ya ce mata, zai je can baya yanka mata SIM ɗin sai ya saka mata a waya, yanzu zai dawo. Najwa mai tsarkakakkiyar zuciya ta yi murmushi ta ce, "Okay," ya juya ya yi baya. Mintuna 15 suka shuɗe bai dawo ba, Najwa ta ɗan matsu da rashin dawowar tashi. Ta kalli abokin ta ce, "Wai ina abokinka ne?" Shi ma ɗan kaɗa kafaɗa ya ce, "Ban sani ba, amma bari in je in duba shi in gani, jira ni a nan." Najwa ta ɗaga kai, shi ma abokin ya sanfi. Shiru shiru dai ba su ba alamun su. Ta yi tunanin zuwa siyan tiket ɗin Kano kai ya ƙare kafin su dawo mata da waya. Tana tafiya tana waigen su, to ina za ta sayi tiket ɗin? Wani ta gani kamar mutumin da suke tare a cikin jirgi ɗazu, ta ƙarasa gare shi ta ce, "Dan Allah ina ke sai da tiket ɗin Kano?" Ya murmusa ya ce, "Wani jirgi?" Ta bai baki ta ce, "Kowanne." Ya ce, "Kina san Eric?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." Ya ce, "Mu je in raka ki to." Ta ce, "Dan Allah ba wai aikinka ne ba ko? Amma dan Allah ko ba kuɗin ka siyo min tiket ɗin. Ban so in yi nisa da nan. Na ba wasu wayata su yanko min SIM su saka min tun mintuna 30 da suka wuce har yanzu ba su dawo. Kan ba wurin su dawo su yi ta nema na." Daga maganganun ta ya gane ƙuruciya a tattare da ita. Amma a zamanin nan wa yake yadda da wani har ya bashi waya wai zai je dawo? Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kawo kuɗin." Ta ce, "Nawa ne?" Ya gaya mata, ta irga mai 'yan dubu dubu ta bashi tare da godiya. Ya ce ta bashi wasu takardun tafiyarta, ta ɗauko ta bashi. Har mutumin ya siyo tiket ɗin ya kawo mata, tana nan tsaye inda ya barta. Ya ce, "Gashi, jirgin zai tashi ƙarfe 7 na yamma." Ta amsa ta kwalalo murmushi, dan a yanzu ta fara tsorata da rashin dawowarsu. Ya ce, "Ba su dawo ba?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "Kin gane? Ba za su dawo ba. Halin 'yan Najeriya suka miki, sun gudu." Ta tsira mai ido tana mai son gaskata abin da yake gaya mata. "No, ba su gudu ba, za su dawo. Za su dawo. Ta yaya kika san za su dawo? Sun gudu fa. In ba ki ba waye zai ce zai ba wani waya je ko nan da can ne?" Najwa ta yi shiru idonta ya kawo ruwa. Ta so tsaida su amma ina, hawayenta ba za su tsaidu ba. Ta fara kuka mara sauti a hankali ta ce, "Ba zai yiwu ba in rasa wayan nan, babana ne ya siya min." Dariya ta ɗan bashi amma bai dara ba. Ya ce, "Ki yi haƙuri, baba zai sake siya miki wata, kin ji ko? Yi shiru ki bar kukan nan." Jikin da ta so yin shiru ta kasa. Haka ya dinga lallashinta ya samu ta yi shiru ya ce, "Ki kula, jirgin zai tashi ƙarfe 7." Cikin sanyi murya ta ce, "Yanzu ƙarfe nawa?" Ya gaya mata ta yi saitin agogonta ya wuce masallaci don sauke farali. Ƙarfe 7 da minti 19 suka shiga jirgin da zai kai su Kano. Bata sake ganin mutumin nan ba. Wurin ƙarfe 9 suka iso filin jirgin Malam Aminu Kano. Kamar yadda daga sauran mutane suna yi suna yin hanyar waje, ita ma wajen ta nufa. Wasu daga sun amshi akwatunan matafiyan suna sakawa a cikin mota, sauran kuma sun shiga motoci sun wuce. A zaton ta taxi ne. Tafiya da take yi ga dare yayi. Ta duba babu taxi, ko dan bata ga alamun su ba ne oho. Kuma duk ta gaji, kafaɗarta ta sage, a gaje take tafiya. In mata taxi ke nema? Wani mutum ta gani da za su kai tsara da bije bayya.
Ta ce, "Eh, taxi nake nema." Ya ce, "Bari na nemo miki to." Ta ce, "Dan Allah akwai ɗan hotel nan kusa?" Mutum ya juyo kalle ta yana nazarinta. Yarinya ce tsaf zai mata wayo. Ya ce, "Eh, akwai a nan baya. Kawo kayanki na taya kirkewa, na ga kin gaji." Ba gaddama ta bashi hajja kan makarantar ta. Ya ce, "Ki tsaya a nan, bari in ƙarasa can in kira mai taxi ɗin, zai raka ki har masaukin. Dama aiki na kenan." Dan ta biyo basiran da jiwa har da murmushinta ta ce, "Okay." Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.